حلما أيقظ أشواقي، بطموح يرسم أفراحي. قد جاء الحلم لنا ليلا، فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي. فتهاني القلب لكم تترى، بالحب سرت بالأرواح، والطير يغردكم مرحى، بنشيد العذب الصداح، بنشيد العذب الصداح. يا طالبة العلم البشرى، من نور الفوز الوضاح، قد نلت طموحا يا نبضي، طالبتي شمسي بصباحي، طالبتي شمسي بصباحي. يا حلما أيقظ أشواقي، بطموح يرسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا.
Muna miƙa godiyanmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana wanda ya kasance rana na ƙarshe a wannan majalisi mai albarka, inda muka gabatar da daura a cikin littafin Alwajiz fi Aqidatu Salafu Salih tare da malamar mu Sheka Zainab Ja'far Mahmud, Allah ya saka mata da alkhairi, da malamar mu Dr. Aisha Bashir, wacce ta karantar da mu Manzumatu Ta'iyya, wanda cikin kaddarawa Allah Subhanahu wataala mun gama shi complete. Muna fatan Allah Ta'ala ya sa mu yi aiki da abin da yake ciki, kuma ya saka wa malama da alkhairi, ya ƙara mata ikilasi. Kai tsaye insha Allah za mu je ga abin da ya tara mu a nan, shine rufe wannan daura din tare da launching in littafin da wayannan 'yan foundation in suka rubuta, wato Safinatun Najati Islamic Development Foundation. Insha Allah Ta'ala kai tsaye za mu shiga cikin program ɗinmu.
Za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma daga bakin biyu daga cikin members ɗin wannan ƙungiya. Insha Allah za mu fara saurarin karatun farko daga gurin founder ta wannan ƙungiya, wadda taimakonta ne aka samar da wannan foundation ta Safinatun Najati Islamic Development Foundation, Malama Sumayyatu Zubair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Ranar da muke rufe daura da muka yi na kwanaki 4 da kuma launching na littafi wanda Safinatun Najati Islamic Development Foundation suka fassara. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sanya mana albarka. Manyan baƙinmu, iyayenmu, Muna muku barka da zuwa, muna muku maraba da zuwa wannan wuri mai albarka. Hajiya Sa'adatu, Malama Aisha Idris, wacce ita ce uwa kuma ita kaka ce a wurinmu, mahaifiya ga Sheikha Zainab Ja'far, Malama Hawwa'u Bako, Malama Atika, Hajiya Hassana, Hajiya Farida da sauran iyayenmu da suka halarci wannan wuri mai albarka. Muna muku barka da zuwa, da kuma sauran 'yan uwa da suka shigo daga waje, muna yi muku barka da zuwa.
Dalilan da ya sa aka assasa ta, turakan da take gudana a kansu. Manufa ta farko, samar da nagartacciyar al'umma mai aƙida ta salaf, mai riƙo da Alƙur'ani da Sunna a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. A ƙarƙashin wannan ƙungiya tana da manufa kuma tana da hadaf na samar da makarantun Islamiyu, marakiz na mata, majalis na mata, shirya daurat wa mata, saboda a samu daman ilmantar da mata, a koyar da su addini da ma abin da yake da alaƙa da rayuwarsu. Alhamdulillah, a ƙarƙashin wannan manufa, ƙungiya ta samu dama na shirya wannan daura ta kwanaki 4 da aka gabatar, da kuma wallafa wannan littafi da yau za a ƙaddamar da ita, insha Allahu ta'ala.
Godiya ta musamman mai cike da mutuntawa da girmamawa ga uwa ga wannan gidauniya, Malama Zainab Ja'far Mahmud, Amira Nisa'u Sunna Kano, kuma uwa ga ƙungiyar Safinatu Najati Islamic Development Foundation, bisa tsayuwarta tsayin daka wajen ganin daidaituwa da kammaluwar duk wani aiki na alkhairi a cikin wannan gidauniya, ciki har da aikin wannan littafi. Muna godiya da shiryarwa, jan hankali, shawarwari da tsagwaron gudunmuwa a cikin wannan tafiya tamu. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun miƙa godiyarmu ta musamman ga Amira Nisa'u Sunna Bauchi State, Dr. Rakiya Dabo, bisa ƙoƙarinta da jajircewarta kan duk lamuran wannan gidauniya. Babanmu Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, Sheikh Dr. Ibrahim Disina, babanmu Sheikh Ustaz Mahmud Shira Bauchi, Sheikh Dr. Umar Garba Dokaji, Sheikh Dr. Bashir bin Ahmad, Sheikh Ahmad Adam Ardo, Sheikh Abdulaziz Ibrahim Al-Misri, Malam Hamisu Umar, Malam Ibrahim Duri, da kuma matashin malami Malam Adam Sharaɗa.
قصيدة بعنوان فخر النساء. بنت لشيخ عالم رباني، أستاذة التوحيد والقرآن، تدعو إلى خير الهداية والتقى، فخر لأهل السنة العدنان. وجه الزمان بها منيرا مشرقا، تدعو بنور المالك المنان. وأرى على الدنيا بذلك رونقا، إيجاد مثلك نادرا لزماني. صوامة قوامة أستاذة، تنهى عن المكروه والبهتان. يا مرحبا بقدوم زينب أمنا، إيجاد مثلك نادرا لزماني. فالله أسأل أن يبارك شيختي واحفظ مراتبها من الخذلان.
Masha Allah, Allahu Akbar. Allah.
إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.
تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة، فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا الدنيا كحبر على ورق.
Mataimakiyar shugaba Ummu Muhsin.
Malama Habiba Abdullahi Madaki, ita ma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, tafe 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 tun daga garin Suleja. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Tabarakallahu fikum, Ummu Muhsin. Sai sakatariya ta wannan ƙungiya mai albarka, Malama Khadija Tahir, wadda aka fi sani da Ummu Sheikh Islam, daga garin Bauchi. Ni ai ban san haka kike shan shayi ba, da tuntuni na makale miki ai. Wannan larabci haka yau, barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Tana da ƙoƙari, masha Allah, akwai datti. Malama Aisha Ali bintu Abiha. Eh wallahi, kun san wannan kuma takabbara mai ƙarfi. Tun daga Nijar. Ita kan zan bata da gaske ne, malama, riƙe mun. Kun san shi bako na musamman ko? Bismillah. Barakallahu fiki, amin wa iyaki. To malama, akan da barakallahu fikum, amin ya hayya qayyum. To gashi, amin ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da wannan ni'ima da ya mana bisa shaida wannan aiki da waɗannan bayan Allah masu albarka suka jajirce a kan shi, har gashi yau mun zo a matsayin za a ƙaddamar da shi. Ina kuma godiya ga manyan baƙi da suka sami halartar wannan taro namu, duk da yake yadda taron ya taso mana kusan za a ce lokaci guda, amma duk da haka ba su yi ƙasa a gwiwa ba, tun daga kan iyaye Malama Atika Uba Kamfa, Malama Aisha Idris Zakariya, Malama Hauwa Muhammad Bako, Dr. Aisha yar uwa da muka gudanar da zama da ita, akwai Malama Rabi'a Yaro, duk ga sunan, ga nan dama na ma ga manyan baƙi duka, ga su Hajiya Farida Musa Kalla, Hajiya Zainab Yahaya, Hajiya Khadija Sani, Hajiya Safiya Bala, duk dai ga sunan, masha Allah, gurin namu ya samu halartar manyan baƙi, wanda hakan ya nuna mana cewa insha Allahu ta'ala al'umma tana tare da ku da mu baki ɗaya akan wannan abubuwa na alkhairi da ake gudanarwa. Fatan mu Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan tafiya da tarayya baki ɗaya. Kamar yadda ba dogon bayani da zan yi akan littafi, tunda har an karanta ma gabatarwa da aka yi wa littafi da shimfiɗa, kuma kamar yadda littafin yake sunansa a bayyane yake da abin da yake ƙunshi a ciki, fassara hadisan mata 40 na Sheikh Muhammad bin Shakir Ash-Sharif. Hadisai ne da suke da alaƙa da mata ta ɓangaren addinin su da rayuwa da hukunce-hukuncen da suka keɓanta da su. Kuma wannan tsari ne da magabata tun tuntuni suke tafiya a kai, akan ɗan samu a yi wani littafi wanda za a tattaro wasu hadisai da suke da alaƙa da wani ɓangare na rayuwa, tun da kan al'arba'unan nawawiyya da sauransu daban-daban daban malamai sun wallafa, wanda kuma ga shara akai arba'unan nisa'iyya ɗin nan da aka yi. Muhimmancin fassara irin waɗannan ayyuka zuwa yarenmu na Hausa yana da matuƙar tasiri a cikin al'umma, saboda ba kowa ba ne ba zai iya ɗaukan abu da yaren Larabci ya karanta ya fahimta. Sannan kuma ba kowa ba ne ba in ya fahimta kai tsaye zai iya gano menene fa'idojin da suke cikin abin, me zai taɓa rayuwar shi kai tsaye daga wannan abubuwa da suke ƙunshe a cikin hadisai ko nassoshi na addini. Da haka irin samun waɗannan ayyukan abu ne wanda yake mai muhimmanci, kuma muke sa ran cewa zai taimaka gurin ƙara wayar da kan 'yan uwa mata akan abubuwan da suka shafi addininsu da rayuwa baki ɗaya. Sannan kuma nake ƙara jan hankali a daidai wannan gaba gare ku baki ɗaya, da ku da waɗanda kuke wakilcinsu daga duk inda kuka zo, domin wakilai ne ku na addini yanzu. Daga duk inda kuka fito, abin da kika je, abin da kika koya, abin da kika gani, ke ma mai zuwa ce ki isar ma wani. Irin waɗannan ayyukan al'umma tana buƙatan su domin ƙara wayar da kan 'Yan uwa mata don fahimtar abubuwa da suka shafi addini. Da haka, da sunan Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama mai jin ƙai, nake ƙaddamar da wannan littafi da wannan gidauniya mai albarka ta Safinatun Najati Islamic Development Foundation da ta wallafa shi. Ban san dai nawa su shugaba suka yi wa littafi kuɗi ba. Nawa aka yi wa littafi pricing, shugaba? Ba ku yi ba? To, ni dai da ke almajira ce, na karɓi kwafi 20 na wannan littafin akan naira 50,000, insha Allahu ta'ala.
Assalamu alaikum. Na siya 10 copies a 20,000.
Assalamu alaikum. To, sunana Farida Musa Kalla. Na ɗan zama odd a cikin ku, ban ɗauka irin taro haka zan zo ba, ban sha niƙab ba. Sabida daga kasuwa nake, yanayin aiki, ai mun afuwa. Na saya copies 50 akan 200,000.
Na sai a madadin ni kaina da waƙaf ɗinmu da makarantun da suke ƙarƙashinmu da dukkanin ɗalibai da suke muku fatan alkhairi. Na sai kwafi 10 akan 10,000. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Sunana Nafisa Badamasi, na sai kwafi 10 akan 20,000, insha Allah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ban san irin kalmomin da zan faɗa na farin ciki da jin daɗi ba, ganin wayannan fusake masu cike da annuri da alkhairi, wanda kowace al'umma kana iya gane gobanta ne daga wayanda suke da ƙananan shekaru a cikinta. To muna fatan wayannan fusake, wato fuskoki masu cike da alkhairi, su zamo iyaye a gobe wanda al'umma za ta yi alfahari da su, wanda zai zama na Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da mu ranar tashin alkiyama. Allah ya sanya muku albarka. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haske na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinku. Allah ya azurta ku da mazaje wanda za su ƙarfafe ku akan tafiya a wannan manhajin da kuke a kai. To, ni dai kamar yadda aka ce, an ce kaka ce. Da na so in shaƙo wuyan Umaima in ce mata ta zo mu haɗa kuɗi, mu haɗa gwiwa, mu gani 'yan 1,000, 2,000 mu haɗa mu siya, sai ta gudu. To ni dai zan siya kwafi 10 akan 10,000.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Rabi'a Muhammad Yaro. Na sai kwafi 5 akan naira 10,000.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadina da 'yar uwata aminiyata Dr. Aisha Bashir, mun sai kwafi 10 akan 20,000.
Allahu Akbar.
Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya wa rayuwarku albarka. Allah ya dube ku, ya dubi zuri'a ku, ya duba abin da ma ba za ku gani ba. Ni dai a madadina na sai littafi biyu akan 10,000.
Allahu Mijin Malama Maryam Ayagi, Alhaji Bello Hashin Gama, ya siya copies 10 kan naira 100,000.
Mana.
Ya ce a tura account number yanzu yanzun nan.
Bakinmu na musamman kuma dama gurinsu muka zo, ahalin masallaci. A'a, to ba dole ba. Iyalin mai jawa Profesa Muhammad Sani Rijiyar Lemo baki, wato Alarama Abdurrahman Alhawariyun. Na janyo ta, ta ce ba ta magana ba, na ce sai ta zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Maryam Mustapha. Na sai kwafi 10 akan 10,000.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Karatu ta zo take ƙasa kuma ta daɗe nan gurin, har da muka shigo nan ma ta zo, to amma tana da uzuri, sai ya zama na cewa ta tafi gabanin mu kaddamar da littafi saboda tana da uzuri lallai mai ƙarfi, kuma wallahi ta yi ƙoƙari sosai da ta katse shi ta zo mana saboda tana da mara lafiya. Mun sa diyarta addu'a, ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sa kafara ne. To da haka ta tafi, ni ina can muna ta abin nan da ku, sai take bar mawa alarammiya saƙo, Hajiya Saudatu, iyalin Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro, Na'am, nawa ta ce?
Ta sayi kwafi 10 akan naira 50,000.
Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Akwai cikin iyaye yanzu da ta bada shawara. Eh, ta ce to ai kuma ya kamata a ce kun dan mammotso na zaunan nan, ta ce a zagaya da basket. Wanda ba za ta iya tasowa ba ta sako a basket.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni suna na Asiya Jafar Mahmud. Na siya littafin nan kwafi 5 akan 10,000.
Allah!
Sannan akwai yayana, dan uwana Muhammad Jafar Mahmud, shi ma ya siya kwafi 5 akan 20,000.
Allah!
Cikin yan uwa da muka aika wa goron gayyata akwai aminiya ta Hajiya Zara'u Tayyib, ta samu ta karaso wai yanzu ta kira ta ce uzuri ya hana ta zuwa, amma a shaida muku ta sai kwafi 10 akan naira 20,000.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na dawo dawowa ta musamman.
A wannan dawowa ai muna maraba da ita.
Sako daga kanwata Asiya Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Ta sai kwafi ɗaya a madadin ɗanta Abdulmalik, gashi can ku gan shi a baya. Kun gan shi nan ko?
Mun gan shi.
Akan naira 5,000.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na sai kwafi ɗaya akan farashi naira 5,000.
Allahu Akbar. A mata kabbara. A mata kabbara. Bismillah. Eh?
Assalamu alaikum. Sunana Maimunatu Nura Khalid. Na sai kwafi 5 akan naira 10,000.
Allahu Akbar. A mata ga monitan tafiyar gaba ɗaya. Maryama Ayagi, wannan kowa ya santa, bismillah.
Sunana Maryam Ayagi. Na sai kwafi 5 naira 10,000.
Allahu Akbar. A mata kabbara. Fatima Mustapha Ahmad ta siya kwafi 5 akan naira 10,000.
Na Khadija Ahmad Ali daga Minjibir. Na siyi kwafi 10 akan kwafi 10 akan 10,000.
Allahu Akbar. Ta ce ta siya kwafi 10 akan naira 10,000.
Sannan kuma mai gidana ya siyi kwafi 10 akan 15,000.
Masha Allah, mai gidanta kuma ya siya kwafi 10 akan naira 15,000. A musu kabbara da Allah.
روحي شكرا يا نبض الأرواح، فالشكر لربي ثم لكم، لا أحصي الشكر بإفصاحي، والموعد في جنة عدن ما دمنا نسعى بصلاح، والختم سيحوي توقيعا لخديجة بنت الصلاح، لخديجة بنت الصلاح.